La ilaha illallah. Jama'a, mun shiga uku. Wannan abin za a yi shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce har annabawa ma ba sa iya cewa komi, sai dai su riƙa ce Allahumma sallim sallim, Allah ka mana da sauƙi, Allah ka mana da sauƙi. Idan annabi cikin annabawa, idan har Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai zo hawa ya ce Allahumma sallim sallim, ya ce da'awal anbiya yawma id, addu'ar da annabawa suke a wannan lokacin in an zo, wanda kowa kansa ya sani, su ma kawai cewa suke Allah ka bamu da sauƙi, Allah ka bamu da sauƙi. To sai mutum ya zo hayewa ne kafin ya gane shin zai haye da sauƙi ko ba zai haye da sauƙi ba. Amma wallahi duk wanda ya tsaya sai ya ji wannan tsoron, ko shi waye, saboda baka san wani iri zaka yi ba. Kuma Allah bai nuna list ɗin waɗanda za su wuce gudun haske, waɗanda za su wuce gudun doki, waɗanda za su wuce gudun wane ne. Allah bai nuna wa kowa yaya zai yi ba, sai mutum ya tsaya shi ma a matsayin bawa, sai dai kawai yanda Allah ya yi da shi. Babu wanda ya san wanda irin hayewa zai yi akan siraɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin maukifi na firgici ga ɗan adam a ranar kiyama. Kuma babu wata addu'a da za mu yi a ce Allah ya fasa wannan. Babu wani abun da za mu yi na ibada da za a ce Allah zai ce ka kai ba za a yi da kai ba, tunda Allah zai yi da annabawa, kuma su ma suna cewa Allah ka kawo sauƙi. In na tsaya me zan ce? Kai in ka tsaya ya za ka yi? Kuma wannan firgici ba za a fasa ba tunda Allah ya halicce ka. Wallahi Allah ba zai fasa ba sai ya yi wannan. Yadda nake magana yanzu kuna kallo na, na rantse da Ubangiji za ku tsaya a wurin kuna kallon siraɗi, kuma lokacin yana zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida, kamar nesa ne, wa narahu qariba, amma la ce kusa ne. Allah ka rangwanta mana. Allahumma sallim sallim. Waɗanda za su yi sa'ar wuce ba za su wuce. Idan aka je aka tsaya, waɗanda suke gaba za su jira na baya. Don Allah ina so ka auna kwana nawa za a yi ana wannan kafin mutane su gama wucewa. Shekara nawa za a yi idan ka haɗa daga farko zuwa nan? Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi ana wannan harka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai za a fara kuma da kai za a gama. Kuma babu wani maukifi da za a yi a ce za ka gudu, ko a ce ana yin abin sai daga baya a fargar da kai a ce gashi an gama a wuce. Tir da waɗanda suke batar da bayin Allah, tir da waɗanda suke yaudarar da waɗansu, gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Suke cewa mutane abin cikin sauƙi ne, wani ma zai iya hanawa, wani ma zai kwashi mutane, wani ma zai kwashi waɗannan 'yan tatsuniya. Tir da waɗannan da suka canja koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun tsoron da annabawa suke jin tsoro, wani zai ɗauka kamar wasa ne. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Waɗannan ayoyi da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san Allah gaskiya ne, ya san wannan ranar gaskiya ne, ya san wannan firgicin da gaske ne, wannan abun ne fa yasa ya fara furfura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku duniya sai Allah ya magana da kowane mutum ɗaya. Kuma idan Allah ya zo magana da shi, shi zai yi da shi directly, laisa bainahu wa bainahu tarjuma. Allah ba zai sa wanda zai rinka fassara maka ba, zaka ji maganar Allah kuma zaka fahimta kuma zaka amsa. To idan aka zo yin wannan, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda in aka zo za a masa ard, akwai wanda za a masa munakasha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha, ya ce man nuqishal hisaba yawma idhin udhib. Duk wanda aka masa munakasha, duk wanda aka tsaya ana masa bincike keke da keke, to wannan za a masa azaba ne. Sai na Aisha ta ce to ba Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ga hisabi kuma mai sauƙi, kuma ka ce duk wanda aka masa hisabi sai an yi masa azaba, to wannan kuma an ce mai sauƙi, yaya za mu haɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, wannan hisabin bijirowa ne da gabatarwa da kuma tabbatarwa mutum laifinsa, wancan kuma nasa na bin diddigi ne da keke da keke. Wannan za a gaya masa kayi kaza ne, sai mutum ya ce eh nayi. Wannan kuma Za a yi masa examination ne da cross examination. Ai ka san suna da bambanci. Wannan za a karanta masa laifinsa ne, a ce masa kai ne kai kaza, ya ce eh ni ne. Kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza ranan kaza, eh ni ne ya Allah. Shi ba zai tsaya yana, shi ba zai ba wa kowa, ba zai bata lokacinsa ba, kuma ya riga ya girmama Allah, duk abin da aka faɗa ba zai musu ba. To wannan sai an gama karanta masa, shine sai Allah ya masa hisaban yasira. Amma kowa sai an masa wannan. Duk laifin da ka taɓa yi sai Allah ya gaya maka. Shine fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malu. To idan Allah ya zo gaya wa mutum, idan mutum mutumin kirki ne, sai Allah ya bashi nutsuwa da ladabi, duk abin da aka faɗa sai ya amsa. Amma idan mutum a nan duniya kangararre ne, Allah ba zai bashi damar nutsuwa ba, don haka in aka yi sai fara musu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sai mutum ya fara rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ya fara rantsuwa, shi bai yi ba, shi wallahi sharri aka masa, shi Allah shi kaza kaza, shi wallahi, yana ta irin wannan abun. To shine Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada. Kace baka yi ba, kace baka yi ba, to sai Allah ya ce a kawo shaidu su tabbatar masa. To sai Allah ya sa a kawo shaidu. In suka zo mutanen suka bayar suka ce eh yayi, eh yayi, eh yayi, sai mutum ya ce a ni sharri aka mu. Sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Kayi da hannunka ka ce baka yi ba, sai a ce to ai wannan bakin shine kake da zakin baki da shi, sai a rufe bakin. Wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya fara faɗa, amma mutum yana ji da kansa. Da mutum yana so a ce daga wannan magana tasa za ta ƙare, zai samu ya wuce ne. Ya ɗauka a nan duniya yadda yake yaudara, sai ya ɗauka a can ma zai iya yaudara. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan ranar, hatta idza ja'u shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. To sai mutum ya ga wannan wani irin abun kunya ne. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ai magana ta kare kuma yanzu. Mun yi musu da mala'iku, mun yi musu da mutane, mun ce duba mu yi ba, yanzu kai ma haka zaka mu, kai da muke tare, lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Don haka yanzu a nan kan magana ta kare, an yanke masa hanzari kenan. To sai mutum ya shaida, shine wa shahidu ala anfusihim. Yanzu kan sai ya shaida wa kansa cewa lalle kafirci yayi. Saboda Allah yana da adalcin da ba zai kona ka ba sai ka tabbatar ka yi laifi tukun. Sai an kama ka guilty, kuma sai ka amsa guiltiness ɗinka da kanka. To a wannan lokaci ne sai Allah ce iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Yanzu tunda yanzu kan kaji an shaida. To mutum ya gama sai a ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yanzu kai a ganin ka bai kamata a maka? Shi da kansa mutum zai ce adalcinka shine a ƙona ni. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wajen hisabi.